Fulani, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce, "Ki yi haƙuri Adda Amina, wallahi ni kam kunyar ki ma nake ji, shi yasa ban iso gidan naki ba. Kuma ai wallahi ko mijinki ma sai ya min dariya kawai. Kuma sai a ganni da 'yar yarinya, kuma yarinyar ma bagidajiya, a ce wai ita ce matata." Adda Amina ta ce, "Kai dai Hassan, Allah ya shirye ka." Ya ce, "Ai yanzu ma a shirye nake." Suka yi dariya. Ta ce, "To ni kam sai an jima, mijina yana nema na." Ya ce, "To." Ya kashe wayarsa. A hankali ya riƙa jin tana nishi da rawar sanyi, haƙoranta suna dukan juna, duk ta ƙudundune guri ɗaya sai karkarwa take yi. Ya juyo ya kalle ta, ya ga abin da take yi. Ya ce, "Ke me haka? Ko dai kina da farfaɗiya ne take son tashi yanzu?" Cikin yanayin jin sanyi ta ce, "A'a, sanyi nake ji har cikin raina." Ya taɓa baki ya ce, "To ba sai ki yi ta yi ba, ni meye ruwana, cikin bargo zan shiga." Ya ci gaba da danna wayarsa. Can kamar bayan minti 30 ya juyo ya kalle ta a ɗan razane ya ce, "Ke meye hakan?" Ita ma dai ba magana sai ɓari kawai take, har ta kai sai sulalewa take yi akan tiles ɗin, tana ta shiga ƙarƙashin gadon. A tsorace ya matso kusa da ita ya ce, "Ke baki ji na ne?" Shiru, bata yi magana ba. Ƙir ya ji wayarsa ta fara ruri. Ya juya don gaba ɗaya al'amarin Fatima ya bashi tsoro. Bai taɓa ganin irin wannan abu ba. Ya je ya ɗaga wayarsa, ya ga Husaini ne. Cikin ruɗewa yake shaidawa Husaini abin da ke faruwa. Can kuma sai ya ɗan yi shiru, alamun yana sauraron abin da ake gaya mishi. Sai kuma ya ce, "Wallahi kai fa banza ne brother, ana maganar gaskiya kana wani shirme. To ko lallai za ta mutu?" Husaini ya ce, "Tana mutuwa sikiritin hotel ɗin kai za su kama su ce kai ka kashe ta." A hassale ya ce, "Kai da Allah, dan na gaya maka ne kake gaya min maganar banza?" Kawai ya kashe wayarsa, ya tsaya yana kallon ikon Allah. Ya yi shiru yana kallon ta, duk ta fita hayyacinta. A fili ya ce, "Kai, kar fa ta mutu in bani, ko dai zan yi abin da brother ya ce na yi ne?" Juyowar da zai yi kawai sai ya ga gaba ɗaya tana ta ƙanƙarewa. Cikin ruɗewa ya sure ta, ya yi kan gado da ita. Ya ɗora ta bisa gado, ya hau kan gadon ya zauna a gefenta. Ya zauna ya yi turus, ya ce, "To wai ni kam ya zan yi ne?" Ya kalle ta lokacin da ta ƙara ƙanƙame jikinta, har sai da ya ga jijiyoyin hannunta da na kanta sun taso sama kamar za su tsinke. Da sauri ya jawo ta jikin shi, ya kifa ta kan cinyarsa, ya ja zip ɗin rigarta, ya cire rigar da breziyarta, ya kwance zaninta, ya zare shi ta ƙasan cinyarta, ya wurgar da su tsakiyar ɗakin. Shi ma ya tashi ya cire rigar jikin shi, ya ɗaura tawul a ƙugunsa, ya kamo ta ya birkito ta kan cinyarsa. Ita kam duk wannan abin da yake faruwa bata sani ba. Lokacin da ya sauke idanunsa kan ƙirjinta, akan ƙirjinta, nan take ya ɗauke wuta, ya tsira wa dukiyar fulaninta ido, ko ƙyaftawa baya yi. A hankali ya ji numfashinsa na neman ɗaukewa na wucin gadi na ɗan wani lokaci. A hankali, ba tare da ya sani ba, ya sa hannunsa ya zare siket ɗin da yake jikinta, yana kallon ta. Ya ji wani irin abu na tafiya tun daga kan yatsan ƙafan shi har zuwa tsakiyar kanshi. Cikin ransa yake magana, amma har ta fito fili bai sani ba, ya ce, "Yarinya ƙarama da irin wannan halitta, ga ta fara sol, Allah ya bata arzikin hips, ƙirji, kuma a tsaye take dam." A hankali ya ja ta jikin shi, ya rungumo ta da kyau, ya ja blanket ya rufe su gaba ɗaya. Ya ji shi cikin wani irin baƙon yanayi da bai taɓa jin sa a rayuwarsa ba. Shi ma kanshi ji kawai yayi ya ɗora hannun shi kan ƙirjinta yana ta shafawa a hankali. Ya mata rumfa da ƙirjin shi, ya rinƙa tsotsar nononta, sai da ya ji shi yana ƙoƙarin fita hayyacin shi. Ita kam duk bata san ma yana yi ba, sai rawar sanyi yake, haƙoranta na dukan juna. Da sauri ya ɗaura bakinsa kan nata, ya zura harshensa cikin bakinta yana neman harshenta. Ya samu ya kamo harshen nata ya rinƙa tsotsa. A take ya ji hankalin shi ya bar jikin shi. Jikin shi ya ɗauki wani irin ɓari da zafi, ya rungumo ta kamar zai maida ita cikin ƙirjin shi. Ita kuma a hankali ta ji ɗumi na ratsa ta, sai ta ƙara ƙanƙame shi. Daga nan ta samu ta yi bacci.
Shi kuma ogan yanda ya ga rana haka ya ga dare, yana rungume da ita a ƙirjin shi kamar wanda yake tsoron kar a sace ta. Ƙarfe 4 daidai ta farka, ta ji ta jikin mutum. Da sauri ta buɗe idonta ta kalle shi, ta kuma kalli kanta. Da sauri ta miƙe ta fita cikin bargon. Ya ce, "Ya dai kamar kin kalli dodo?" Kawai sai ta ruƙurƙushe a gurin ta fara kuka tana cewa, "Ni fa ba 'yar iska bace, ka cuce ni, Allah ya isa." Yayi shiru sannan ya sauko kan gadon ɗaure da tawul a ƙirjinsa. Ya ɗauki zaninta ya zo ya tada ita ya ɗaura mata ita. Ita kuma sai fisge-fisge take yi. Cikin wata iriyar murya da bata taɓa jin yayi magana da ita ba ya ce, "Ni fa ba abin da na miki, kuma na kwantar da ke kusa da ni ne don na ceci ranki. Irin sanyin da kike ji jiya da daddare, babu abin da zan tafi da sanyin sai ɗumin jikina. Kuma ni ban yi niyyar miki komai ba. Kuma in kina ga ƙarya nake miki, ki tambayi Husaini." Ya je yayi wanka sannan ya ce, "Ki je ki yi wanka ki zo mu tafi." Shi da kansa ya san ya samu wani irin canjin yanayi a rayuwarsa. Ta gan shi kwance a ƙasa can kusa da durowa, yayi rigingine, daga shi sai ɗan gajeren wando. Gaba ɗaya ƙirjin shi gashi ne a kwance luf mai laushi da sheƙi. Haka ma ƙafafunsa daga gwiwa zuwa ƙasa duk gashi ne a kwance. Idon shi a rufe ya ware hannuwan shi yana fitar da numfashi a hankali. Ta ƙaraso inda yake ta zauna a inda ya ware hannayen shi, ta kalli bakin shi ɗan madaidaici, hancin shi, tace, "To ya zan yi in tashe shi?" Sai ta sa ɗan yatsanta ta rinƙa zagaye bakin shi. A hankali ya buɗe idon shi. Da sauri ta yunƙura zata tashi, yayi saurin kamo ta ya ce, "Ya dai madam, me kike so?" Tace, "Ni kam ka sake ni. Adda Amina ce ta zo take son ka zo kuyi sallama za su tafi." Ya ƙara jan ta jikin shi, ta faɗo kan ƙirjin shi ya matse ta sai da ta ɗan yi ƙara. Yace, "In kika sake ihu to wallahi yau ba za ki fita daga nan ba." Tace, "Dan Allah ka sake, dan Allah ka sake ni." Yace, "Na ƙi." Ya cigaba da cewa, "Aiki zan saki." Tace, "Me zan maka?" Tace, "Me zan maka?" Yace, "Taya ni sa kaya zaki yi." Ta zaro ido tace, "Dama kullum ni nake taya ka sawa ne?" Yace, "To shikenan, sai muyi ta zama." Da sauri tace, "Ina suke?" Ya nuna mata kan gado. Ta tashi ta nufi kan gadon. Ta nufi kan gadon ta ɗauko kayan. Juyowan da zata yi ta ci karo da shi, tayi sauri tayi baya. Ya rinƙa binta tana baya har suka isa jikin bango. Ya jawo ta jikin shi ya rungume ta, sai da ya sake wani irin ajiyar zuciya ya sa hannun shi ya tallabo fuskar ta. A hankali ya fara kissing ɗinta, ita kuma ta ɗaura hannayenta kan ƙirjin shi tana ture shi. Cikin wani yanayi yayi wata ƴar ƙara a daidai lokacin da ta ɗora hannunta kan ƙirjin shi. Bai san lokacin da ya zare harshen shi ba ya ce, "Wayyo, daɗi zai kashe ni." Ta juya da sauri cikin tsoro zata tafi. Yace, "Tsaya kizo ki sa min kayana." Tana hawaye ta zo ta karɓi kayan ta zura masa. Ya ja ya kawo shi kan ƙugun shi ya ce, "To zo ki zuge min zip ɗin." Tace, "Ban iya ba." Yace, "Ashe zaki kwana a nan?" Tana share ƙwalla ta je ta zuge mishi zip ɗin, ta miƙe a guje ta tafi. Shi kam da ƙyar ya samu ya fito gun su Adda Amina. Suna yi ta fira, shi kam hankalin shi baya jikin shi. Ya ɗaga 'yar Adda Amina ya ce, "Adda Amina, wallahi ina son babies sosai." Tayi dariya tace, "Insha Allahu kafin next year dai kuna da baby har uku." Bai san lokacin da ya ce, "Ni kam wa zai bani tunda," kuma sai yayi shiru. Mijin Adda Amina ne ya zo suka tafi. A kwana a tashi ba wuya gashi yanzu su Fatima sun fara exam ɗin first semester. Hassan yau kwana 14 kenan bai ganta ba. Kullum cikin zaɓaɓin ganinta yake. Inda ya zauna bashi da natsuwa, gashi kwata-kwata hankalin shi yaƙi kwanciya. Yau ne aka ɗaura auren Hussain da Zainab ɗin shi 'yar Adamawa. Sai Nazir da Na'ima za a tafi ɗauko amare. Hassan ya ce shi zai je ya ɗauko matar Hussaini, in ya so Hussain kuma ya je ya ɗauko matar Nazir. Haka kuwa suka yi. Su Adda Amina su ma amaryar Nazir suka ɗauko. An kawo amare dukkaninsu, komai yayi kyau. Washe gari gaba ɗaya 'yan uwan amaren aka maida su. Da daddare Hassan ya raka su gun amarensu.
Suka fara raka Nazir, sannan Nazir ɗin ma ya bi su suka raka Husaini. Suna shiga Husaini ya ce, "Kiyi haƙuri my darling, ban dawo da wuri ba ko?" Hassan ya kalli Nazir ya ce, "Ka ji ɗan iska, a gaban namu kake wani iya yi?" Husaini yayi dariya ya ɗan sosa ƙeya ya ce, "Wallahi na manta da ku wurin." Nazir ya ce, "Ai dole ka manta da mu, amma fa kar ka manta mu ma duk muna da matan nan ko? Don haka ni kam ka ga tafiyata." Hassan ya ce, "To ni ma ɗin na tafi." Hassan yana shiga bedroom ɗin shi gabaki ɗaya ya ji shi cikin wani irin shauƙi da sha'awa. Ƙwaƙwalwarsa ta rinƙa tuna mai surar Fatima. Lokaci ɗaya ya ji ta miƙe zar, ya ce, "Na shiga uku, wai wanne irin baƙon al'amari ne yake shirin faruwa da ni?" A haka ya kwanta ya kifa kai ko zai ɗan ji sauƙi abin da ke damun shi. Amma ina, bai san lokacin da ya je bakin ƙofar ɗakinta ba. Ya rinƙa kiranta a hankali yana cewa, "Baby, baby, ki zo ki buɗe min ƙofa, zan ɗauki wani abun ne a ɗakin, kin ji ko?" Tana jin shi amma tayi kamar bata ji shi ba. Sai tashi tayi ta koma cikin toilet ta rufo ƙofar da kyau. Dolen shi a haka ya haƙura ya koma ɗakin shi yayi ta sintiri da matsa ƙafa. Ita kam Fatima gabaki ɗaya yanzu tsoronsa take ji. Tun randa ta ga ya haukace a ɗakinta, ita a ganinta ciwon hauka ce ya kama shi. Su kam su Nazir ba su ɗaga wa amarensu ƙafa ba, barin ma Hussein da yake jin kanshi kamar zai mutu in bai samu ya kashe arna ba. Suka kwana cikin nishaɗi da lallaɓa amaren nasu. Yau sati ɗaya da yin auren su Husaini, kuma tun ranar auren Hassan bai sake ganin Fatima ba, dan da ta ji yana gida to ita kuma ta gudu ɗaki kenan. Yau bikin duk sun watse, sai Adda Amina ce kaɗai ta rage, kuma ita ma yau da yamma za su tafi da ita da mijinta. Su Umma da Ammi suna falo ta fito tace, "Bari na je gidan su Husaini." Umma tace, "To sai kin dawo." Ammi tace, "Kar fa ki daɗe, kin ga yau zaki tafi, kar mijinki ya zo yayi ta jira." Tace, "To ni kam ma don Hassan zan je, don tunda na zo ban zauna da shi ba." Suka ce, "To ki gaishe su dukansu." Dukansu suna tare a falon, sai Hassan shi kuma yana ɗakin shi. A cewarsa zama kusa da su Nazir za su sa shi ya mutu tun kwanansa bai ƙare ba. Don su ba ruwansu, iya shege suke yi ko a gaban Mama suka gaggaisa da Adda Amina. Tace, "Hassan fa?" Mama tace, "Yana bedroom ɗin shi." Tace, "To a kira min shi muyi sallama, dan anjima kaɗan za mu tafi." Mama tace, "Fatima, je ki ki kira shi." A tsorace tace, "Ni kuma Mama?" "To ta kira shi a waya mana." Amir ya ce, "Ni ma tun ɗazu nake kiran shi amma baya shiga." Adda Amina tace, "To kin ji ko, don Allah je ki ki kira shi." Ita dai bata tashi ba. Mama tace, "Tashi ki je, kin ji ko?" Tace, "To." Ta miƙe ta tafi kamar za ta yi kuka. A hankali ta yi sallama ta buɗe falon nashi. Ta shiga ta ga baya gun, sai laptop ɗin shi da phone ɗinsa. Ta ƙarewa falon kallo, komai yayi daidai a falon. Yana share tsaf, sai ƙamshi ke tashi da sanyin AC. Sai kayan shi da ta gani akan kujera, a ƙaramar kujera. Ta ƙara wani sallama, shiru, bata ji motsin shi ba. Sai ta je ta buɗe cikin bedroom ɗin shi, bata gan shi ba akan gadon ba. Ta ɗan ƙarewa ɗakin kallo, ya haɗu, komai na ciki red ne da ratsin fari. Tace, "To ina ya shiga ne?" Ta sake kutsa kanta ciki. Yau kwata-kwata bai samu ya fita ba, sai da yamma ya fito waje cikin lambun cikin gidan nasu, ya kwanta kan kujerun da aka jera a ciki. Ita kuma Fatima yanzu ta dawo school. Mama tace, "Sai yanzu?" Tace, "Eh mama, kuma gobe da sassafe za mu je wani exam ɗin." Mama tace, "To Allah ya taimaka." Tace, "Amin." Ta je ta yi wanka, ta sa wasu ƙananan kaya wanda har kana iya hango shatin pant ɗin riganta da kuma cibiyarta da bata rufe ba. Ta yana kanta da ɗan ƙaramin gyale. Tana fitowa mama tace, "Ga abinci." Tace, "A'a mama, zan je cikin lambu ne na ɗan yi karatu." Tace, "Ni kuma bari na ɗan huta." Tana shiga ciki ta rinƙa zagayawa tana rufe idonta tana karatu. Ta ɗaga hannunta sama tana ɗan juyawa a hankali, sai sheƙi take kamar tarwaɗa. Kamar a mafarki ta ji mutum yayi hugging ɗinta. Tayi saurin buɗe idonta. Hassan ne. Cikin jin tsoro tace, "No, na bani, ka sake ni." Ai bai ma san tana yi ba. Ya ƙara matse ta da ƙarfi, ta ji numfashinta na neman ɗaukewa. Ta buɗe bakinta ta danna mishi cizo.
Bai kula ta ba, ta ƙara tsorata, ta fasa wani irin ihu, sai da wurin ya amsa. Da sauri ya sake ta, tayi cikin gida da gudu. Tana zuwa falo ta samu Zubaida ta zo suna ta hira da Mama. Cikin haki da zare ido tace, "Mama, wallahi ya haukace." Da sauri Mama tace, "Waye ya haukace?" Tace, "Shi mana. Mama, baki san fa abin da yake min ba, wallahi ya dawo mahaukaci." Tace, "Haka fa ran nan ma ya rinƙa taɓa min no." Bata ƙarasa faɗa ba ta ji saukar mari. Ta ɗago da sauri tace, "Wayyo Mama, kin gan shi ko? Zai kashe ni, matse ni yake yi." Da sauri ya zaro bel ɗin jikin shi ya rinƙa daka mata shi, tana ihu da neman taimako. Da ƙyar Mama da Zubaida suka ƙwace ta. Ya finciko ta ya ce, "Wallahi in kika sake buɗe bakinki sai na ƙara miki." Mama tayi ta faɗa, Zubaida kam kuka take taya Fatima. Cikin kuka tace, "Ni kam zan tafi gida." Mama tace, "To Zubaida, ki gaida su Hajiya ko." Tayi ta lallaɓa Fatima tana bata baki. Shi kuma oga falon shi ya je ya zauna rai a ɓace. A fili ya ce, "Ba ga illar auren yarinya ba, zata zo ta fasa wa wasu abin da yake mata, kuma ma a gaban ƙanwar shi, salon a raina shi. Gashi ta sa na doke ta a banza." Ya ja tsaki ya ce, "Gashi sha'awarta ta yi min yawa kamar zata kashe ni." Ya miƙe ya ɗauki key ɗin shi ya bar gidan. Ita kuma Fatima a take ta fara jin ciwon maranta yana tashi, tun tana shiru har ta gaya wa Mama. Lokaci ɗaya ta fara fita hayyacinta, sai ruƙurƙusa take yi tana juya kai. Mama tace, "Ni kam yau kwanan wata nawa ne?" Cikin wahala tace, "17 Mama." Mama tace, "Wato al'adar ki ce zata dawo nan da kwana 3. Kai, wannan abin naki ni kam yana bani tsoro." Kan kace kwabo ta fara fita hayyacinta, sai "Wayyo zan mutu, wayyo cikina." Da sauri Mama ta fita waje da niyyar ta je ta kira Hussein ko Nazir. Tana zuwa bakin ƙofa ta ci karo da Hassan, tace, "Yauwa, kayi sauri ka shigo, Fatima ba lafiya." Yace, "Allah ya sawwaƙe." Ya wuce yayi falon shi. Da sauri ta bi shi tace, "Kai Hassan, bana son rashin imani fa. Na ce maka yarinya bata jin daɗi sai ka wani share ni. Wallahi tallahi in baka zo ka duba ta ba sai na gaya wa sarki dukkan da kayi mata." Da ya ga dai ranta ya ɓace ya ce, "To bari na watsa ruwa sai na zo." Tace, "A'a, ka zo yanzu ka ga halin da take ciki." Suna zuwa suka samu gaba ɗaya ta birkice, sai kukan azaba take yi. Mama ta mishi bayanin abin da yake jawo mata ciwon cikin. Sai yanzu ya tuna maganar dakta da yake damunta wancan lokacin. Cikin kuka tace, "Mama, danna min cikina." Mama tace, "Kiyi haƙuri, bari ya duba ki." Ya kalli Mama ya ɗan sosa ƙeya ya ce, "Bari in kai ta ɗakin ta sai na duba ta." Mama tace, "To ta zauna kan kujeran." Ya ɗauke ta kamar ƙaramar yarinya, yana shiga da ita ɗakin, ya kwantar da ita kan gadon. Ya juya a hankali ya je ya tura ƙofar a hankali ya murɗe key ɗin, wai duk dan kar Mama ta ji. Ya zo ya hau kan gadon, ya jawo ta jikin shi a hankali, ya zare mata rigar jikinta da zanin ƙirjinta ya fara ɗumaucewa. Ita kuma sai kuka take yi tana kamo hannunsa tana ɗorawa kan ƙasan maranta. Lokacin da ta kamo hannunsa ya ji hannunta kamar auduga, fatar jikinta kamar na jariri. Cikin tsananin sha'awa ya fara shafar ƙirjinta yana dawo da bakinsa ya rinƙa kissing ɗinta ta ko'ina. A hankali ya rinƙa wani irin numfashi ya zare kayan jikinsa. Take ya ji numfashinsa na shirin sarƙewa. Da sauri ya cire kayan jikinsa duka ya rungumo ta ya fara sarrafa ta ta yadda yake so. Ita kuma wahalar da take ciki bai hana ta gane me yake shirin yi ba. Cikin kuka da tsoro, jikinta har rawa yake, tace, "Kayi haƙuri ka bar ni, kar ka kashe ni, wallahi ni ba 'yar iska bace." Ya ƙara jawo ta jikin shi cikin murya mai kama da wanda zai yi kuka ya ce, "Fatima, ni fa mijinki ne ba kwartonki ba. Wannan abin da zan miki yanzu shine aure. Duk matar da kika ganta gidan mijinta to kullum sai an yi mata abin da zan miki yanzu." Ta sake fasa kuka lokacin da ta ji yana ƙoƙarin hawa kan ruwan cikinta. Tace, "Kayi haƙuri, wallahi ba'a taɓa yi min ba, kuma an ce mutum sai ya kusan mutuwa." Yace, "Ni ma yau ɗin ne idan ban kusance ki ba zan iya rasa raina." Cikin ruɗewa da jin shi a jikinta yayi saurin danna Jikin shi a cikin nata. Mama da take falo tun ɗazu sai zirga-zirga take yi, tana cewa lafiya kuwa, har yanzu bai fito ba? Ita kuma lokacin da ya ratsa ta tsakiyarta ta ji wani irin azaba da raɗaɗi. Duk azaban da take ji a ciwon cikinta sai ta daina jin shi.